الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. صلى الله وسلم على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. من لا يرحم لا يرحم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر فلتطعفي بنظرة تأتي لنا بالزفر.
Na'am, akwai tambaya.
نعم.
Wannan wani bawan Allah ne daga Gombe mai suna Usman.
نعم.
Yake cewa don Allah bai daga hannu a cikin sallah yayin kowace kabbara farilla ne?
Ba suna ne na manzo Allah ko ba kowace mahallai guda nawa ne yake daga hannu. Sunna ne daga hannu lokacin da za a tada sallah.
Na'am.
Ana so ya zama ya dauraci kunnen mutum ko ƙasa da haka, amma ya ɗaga hannu haka da niyya Allahu akbar. Kuma ba sharaɗi ba ne ya gwamutsu da lokacin da kake kabbara, da ka mutum sai zai ce Allahu akbar ya haɗa tare, in yayi yayi zai ɗaga hannu ya iya ɗagawa ya sauke sannan ya ce Allahu akbar. Zai iya cewa Allahu akbar sannan ya ɗaga hannu. Wannan sunna ne ɗaga hannu, rafa'ul yadaini inda takbiratul ihrami. Sannan kuma zai yi ruku'i, in ya yi ruku'i in ya taso ya ɗaga hannu haka. Suke nan wajen ɗaga hannu na dai aka samu a sallar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Eh, don ka mutum ya ce ko zai zauna sai ya ɗaga, ko zai taso sai ya ɗaga, ko a iyakacinsa kenan.
Na'am.
Wannan sunna ne daga hannu, ko mutum bai yi ba babu komai, amma dai a yi tun da aikin annabi ne sallallahu alaihi wasallam.
Sai kuma wanda yake cewa idan mutum ya kasa yin azumi saboda larura, suwaye da haƙƙin ciyar masa? Ma'ana kamar tsoho kenan ko tsohuwa ko mara lafiya.
Eh, ‘ya'yansa a tun da sun dai ‘ya'yansa suna nan suna da hali, ai su ne da haƙƙin su ciyar. Eh, wannan su ne za su iya ciyar masa, ko kuma da duk wanda ya ga duk wanda yake da dama ya ne ya ciyar masa, ko da ba ɗansa ba ne, ko da ɗan da ya raina ne, kai ko matarsa ce tana da hali sai ta ciyar masa, duk wani wanda ya dangana da shi dai. Amma mafi cancanta an sani ai ɗa shi ne ya fi kowa kusanci da ubansa. Idan dai an samu tsufa ya hana mace mama azumi ko baba, to ‘ya'yanta dai suna da hali su ciyar, in kuma ba su da hali Allah ya sa ko wani ‘ya'yan da suka raina ko ‘ya'yan ‘yan uwa ko wani na kusa ko ma musulmi ko waye zai iya ciyar musu, amma mafi cancanta dai ‘ya'yan, saboda su ne haƙin yake a kansu. Allahu a'lam.
Sai kuma ya yake tambaya cewa ciyar da abincin dafaffe da kuma ciyar da ɗanye, wanne ne fi dacewa da sunna?
Eh, to shi ciyarwa na wanda bai yi azumi ba ai ɗanye ne. Eh, da zai ciyar ɗanye ne, amma kada an ce za a yi ciyarwa da dafaffe sai in na kafara ta tasahuli ne. Ne ko kamar, amma an fi so dai a ciyar da ɗanye, zai ciyar da wannan na ciyarwar rashin yin azumin. Amma wani kada an yi zancen ciyarwa na wato ainihin azumi da dafaffe, to wannan ana yi ne don kafara na sakaci, wanda ana bin sa azumi bai rama ba, wani azumin ya dawo ko wani ma ya dawo, wani ya dawo, ana bin sa na shekaru ya ba su wajen shekara kaza. To tun daga shekara ɗaya in wani azumin ya riski wani azumin, to yayin da mutum kaga in azumi ya riski azumi ana bin ka ko guda bakwai ko 10 ba kai wani uzuri ya samu kai sakaci har wani azumin ya zo, to ba za ka shiga da ramuwar wancan ba. Wannan azumin da ya zo za ka yi, in an idar da wannan azumin sai ka niyya kai rama waɗancan azumin. To sakacin da ka yin nan shi ne zai janyo sai ka ciyar da abinci da farfe duk sanda kai azumi ka sha ruwa filet guda da za ka ci kamar haka, shi kuma sai ka ɗauka ka ba miskini ko fakiri shi ma ya ci da farfe.
Na'am, Allah ya saka.
Allahu a'lam.
Sai wannan kuma tambayar shi wai akan ƙara aure ne.
Na.
Wai shin mutum in zai ƙara aure dole ne sai ya yi uwar gida kayan lefe?
A'a, ba dole ba ne.
Na'am.
Ita ma amarya ma ai ba dole ba ne, ita ma sabuwar.
Na'am.
Ba ma tsohuwar ba, kayan da kayan babu zancen sa. Eh, kawai ihsani ne. Shi sa muka ce in dai mutum yana so ya kyautata wa uwar gida yana da kyau, saboda mata suna damuwa wasu.
Za a yi mata kishiya, ranta zai ɓace, ba ta so, kaza kaza. To an samu mai mutunci aka yi mata ɗan alhairi, ita ma za ka ga hankalinta ya kwanta, ta ji daɗi. Ka yi wa matarka da za ka auro akwati akwati, ita ma ka samu wata akwati ko ɗaya ko biyu a ɗan cika mata ita ma, yayin da amaryar nan za ta fara maka ado, ita ma ta zama amaryar dai, ko da ta zama dai sakwance dai, amma dai ita ma kaga ta ɗan motsa ko sai ado kamar ya wannan kwantar da hankali ne, inda ɗan wasu 'yan kuɗaɗe ma duka ba ta ita ma don ta dinga hidima. Eh, kaga amarya za ka ga amarya za a so kaji, za a so wannan kafin ma to ka ba ɗan ba ta kuɗi, ita ma ta dinga yin hidimar, kaga za ta daɗa samun girma a idan amarya, kuma za ta daɗa samun nutsuwa. Amma maganar lefe, sai an mata lefe, ita kanta amaryar sabuwar ba wajibi ba ne a yi mata lefe, nan babu lefe a shari'a. Sai dai tun da lefe ne laifi ne ma, sai dai kawai ka ce abin da ya sa al'ada ta zartar da shi kuma ya zarta ake yin sa, to sai muka yi masa tawili da ijtihadi akan lefe da kuɗin aure, kuɗin zance. Wannan duk babu su a shari'a, ba an fice su kuma ana yi kuma an ƙyale. To sai mutum ya kudari kawai ya fara ba mace sadaki ne, lefe yana cikin sadaki, kuɗin zance dubban da za a kai duka kaddara yana cikin sadaki. In ma yarka aka kawo, ka fara lissafi, wannan sun fara ba da sadaki. Ranar da za a bayar a yi siga a haɗa aure, a tabbatar za a kawo wasu kuɗi sadaki, to wannan balas ne, an cika kenan. Amma tun daga farkon kuɗin zance da kayan lefe duk advance ne. Amma ranar ɗaurin aure ko nawa aka kawo a ɗaura da shi, domin an cika, an yi balas ne kawai. Wannan in ba haka ba a ce wai dala ta tashi, kuɗin sadaki ya tashi, ko bai kai rubo dinarin kaza, duk wannan wani abu ne daban. Idan dai ka zo yanzu aka ce ga yarinya an baka za ka aura, an baka aure, ba abin da ake nema auren albarka, irin auren albarka nan irin na mutanen mu na da, mutanen Allah. Wane yanzu ga shi za mu yi hatama, to za a baka yarinya kaza, ka bayar da sadaki. To a nan sai an tabbatar da abin ya kai rubo dinare, ko kuma ita amaryar ta ce ba abin da ta yanka ta ce a bata. Ai nata ma ba a maganin mace ne, amma na mace ita ma tana da damar ta ce wane, magana auren nan da za a yi, kanka wahalar da kanka, ko 20,000 ka bani ya isa. Sadaki ne, nata ne. In ma ta ce na yadda sadakin na ban maka, ɗaura auren ya yiwu. Ka gani? Amma a zo a ce sadaki bayan ka ba da kuɗin zance 500,000 ko 300 an kai wajen wata nawa yana can. Ka zo gidansu kana ɗan sunna mata 10,000, 20,000. Sannan kuma zancen magana waya, ka sai mata iPhone ko waya an sai mata wajen dubu ɗari nawa an sai mata waya. Duk wannan babu su a shari'a. In kuma aka ɗauki abin da za ka bata ko sai da waya a ba su, su suna daga shari'a, kyauta ce ta soyayya, ihsani. To kuɗin zance fa, kuɗin na gani ina so kenan. Kaga kuɗin gaisuwar uwa da uba duk ba muna yi ba. Eh, 100,000, 100,000, 200,000, 100 kuɗin gaisuwar uwa, 100 kuɗin gaisuwar uba. To kai ma ba kana da uwa da uban ba, kawo na gaisuwar uwarka da ubanka ba? Ai magana ce kaga ji ake, amma na matar ake bayarwa. Sannan kuma za ka je ka haɗo akwatuna, ka haɗo yari, ka haɗo da kaya ne ga sunan kala-kala da yawa ka haɗa, lesar ma daban kalarsa, atamfofi ma daban ko. Sannan a zo a yi takalma, a yi akwatin kayan turare da kayan ƙamshi da shafe-shafe. Duk ba mu ga nassin da ya zo da wannan ba, amma daga kowa da kowa an tafi ana kai ana yi, ba kuma Allah ne ya ce a yi ba, ba samu aka riƙo daga annabi ba, duk kuma an yi shiru an ƙyale. To in dai muna neman kuɓuta, mu samu lada a cikin wannan, mu samu yadda Allah, mu ƙoƙari mu nannaɗa wannan mu saka shi cikin sadaki kawai. Don haka in aka zo, in dai an yi irin waɗannan abubuwan, idan aka zo ɗaurin aure, to ko me aka kawo na kuɗi kawai a karɓa a ɗaura aure, ciko ne na sadaki.
Wannan shine abin da wannan ijtihadi ne da tunani da fahimta kawai irin namu. Ta iya yiwuwa ya zama daidai ga wani wani, ko ta iya yiwuwa ya ce ba haka ba. Idan mutum kuma ya ce ba za a zira kayan kuɗin aure ba, kuɗin gaisuwar uwa da uba, kuɗin kamu, kuɗin kayan lefe, ba za a sa su a kiyasi, a ijtihadi, a cusa su cikin kuɗin sadaki ba, to sai mutum ya gaya mana ta ina aka samu dalilin yin su, kuma me ya hujjar su. In an samu nassi akan kayan lefe da kuɗin aure da kuɗin gaisuwar uwa da uba, aka samu nassi sarihi daga ma'aiki ko daga Qur'ani, shikenan. To sai a zo a yi ta kokawa akan kuɗin sadaki, sai an kai adadin da shari'a ta ce na rubu dinarin ɗin. Amma in dai wancan an yi shiru an ƙyale shi, muna neman yadda Allah mu samu ladan kashe kuɗi kan mu kashe a banza, to ka kaddara ma wannan duk kawai cikin sadaki kake bata. Aka kammala, ranar da za a zo a yi siga a ce an baka, ka riƙe, ka karɓa, na karɓa, an gama, shi kenan fa. Za a addu'a salati 10, salati kaza, idza ja da yi addu'a ake yi dan neman albarka. Amma da an zo an yi da wakili da wakili, an gama, an gama, aure ya kullu. To saboda haka sai ka karɓa wannan abin da za a karɓa cikawa ne. Mutane na damun kansu ne, babu wani matsala a cikin lamarin. Sai a zo kawai abin da ka kawo sai a karɓa a ɗaura aure. Amma idan ba haka ba, yau yau ɗin nan ka sauka daga Zariya, ka dawo daga makaranta, ka samu karatu, muka ce ka ai ko ga wata yarinya an baka, gobe Juma'a a ɗaura aure kawai. To sai an tabbatar da rubu dinarin sadaki. Idan ka bayar da 20,000 ko 30 bai kai rubu dinarin ba, sai an cika. Dan duk wancan abubuwan kai ba kai ba, kai ba balas za ka yi ba, yanzu sai za ka yi ka biya. Allahu a'lam.
Allah ya saka. Alif Lam Mim. تنزيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين.
Wannan sura ita ce sura da aka ambace ta da suratul Sajadati, kuma wannan sura a Maka aka saukar da ita, kuma ainihin ayoyinta, wato saukar da an saukar 30 ne, idan ba wasu sun ce sai ayoyi guda uku su ne ba cikin wannan aka saukar a Maka ba, wasu kuma suka ce biyar. Wanda suka ce aya uku ne ba a Maka ba, a man kana muminan zuwa kan wato ainihin inna Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa zuqu azaban nar nan ko bima kuntum taksibuna. To wannan ayoyi guda uku su ne wato ainihin ba a Maka ba, ba sa ciki. Wasu kuma suka ce a'a, aya biyar ce wanda ba ta cikin wato ainihin makiyai, tunda ba Allah ya ce ta tajafa junubuhum ɗin nan anil maraji har zuwa faɗin Allah wato ainihin allazi kuntum bihi tukazzibuna. Ala ayi halin dai wannan aya sura ce aka so, wannan sura sura ce da aka saukar da ita a Maka, wasu barin ayoyi kuma ba a cikin Makka ba. Kuma an ambace ta suratul Sajadati ne saboda a ciki akwai sujada da za a karanta aya an zo a yi sujada, dacewa da haka ne ta samu sunanta haka. Kuma ana ce mata suratul Munjiya saboda tana daga cikin ayoyi ko surori waɗanda aka ambace su wato munjiyai, suwarul munjiya guda bakwai ɗin da suke cikin Alƙur'ani, tana daga cikinsu. Ita ce ma ta farko suratul Sajadati, sai suratul Yasin, sai suratul Dukhan, sai kuma suratul Waqi'a, sai suratul Alace, sai suratul Maliki, sannan ta ƙarshe suratul Buruji. In ka ƙirga su guda bakwai ne, kowace ɗaya daga ciki bayan sunanta na surar za a iya ce mata suratul Munjiya, da tana daga cikin suwarul munjiyat. Saboda haka suratul Sajadati an ambace ta munjiya saboda wato ainihin tana cikin waɗannan surori guda bakwai. Sannan wannan sura tana da wata maziya da falala daban-daban, domin an rawaito hadisi ingantacce Abdullahi dan Umar ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana karanta surar Mulki a sallar asuba, ita suratul Sajadati. A surar ba koyaushe ma yake karanta ta ba sai asubahin Juma'a. Mafi yawan asubahin Juma'a Annabi sallallahu alaihi wasallama yana karanta ita wannan sura, wato ainihin a sallah. Sannan kuma a raka'a ta farko, a raka'a ta biyu ya karanta hal ata alal insani hinun min ad-dahr. To wannan ya ishi wannan sura farala. Sannan ya inganta a hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance da daddare, in dai dare yayi, sai ya karanta wannan sura da daddare. Daga cikin abubuwan da yake karantawa wajen kwanciya, suratul Sajadati, sannan ya karanta suratul Maliki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana karanta waɗannan in dare yayi. To wannan yana daga cikin darajoji na wannan sura. Sannan kuma daga fa'idodin wannan sura, ana karanta ta domin samun tsira daga barin dukkanin wani haɗari ko wani abin tsoro. Ko da za a ce gari ne ake cikin bala'i, ake ta kidnapper, ake kawo hari irin garuruwan da ake musu wannan ƙauyuka ake, to inda za a je a karanta wannan sura ko a gaya musu karanta wannan sura a garin da niyyar tsarin wannan musibar, insha Allah duk sannan aka karanta wannan, Allah zai tsare garin daga barin dukkanin halaka. Kuma ana dasa gari da ita, ko unguwa ko gida, a zauna a karanta, mutum biyar su samu a kasa waje biyar. Idan gari ne ana neman tsaruwa da bala'i, sai a raba, wani a sa wani alarama ya je can gabas, wani ya je yamma, wani ya je kudu, wani ya je arewa, sannan ɗayan ya je tsakiyar gari, sai a karanta suratul Sajadati, kowa ya karanta mara ɗaya, a salati ga Annabi. Allah yana tsara wannan garin. Idan gida ka gina ka tare, ko za ka tare, kafin a je a tare aka yi haka a gidan, Allah zai tsara duk abin ki, kuma abin alkhairu za su ta samun gidanka, ba dai a ga abin kaita ba. Idan tafiya ce ta samu za ka tafi, ana tsoro hanya akwai wata matsala, to ko a mota kake, ko kafin ka fita ka karanta wannan sura, insha Allah za ka je lafiya ka dawo lafiya. Abin da zai ɓata rai ko abin da zai kawo fitina ko tashin hankali ko rasa rai ko rasa dukiya ko rasa lafiya, Allah yana tsarewa. Sannan ana karanta ta kafa tara da niyyar arziki, ko mutum ɗan kasuwa ne, ko mutum yana so ya shiga wata harka, ko kuma a kasuwancin ya yi can, ko kuma kawai mutum buɗi yake so, yana so ya zama wani gagarumi, to in ya lazumci karanta ta kafa tara da niyyar arziki, Allah Tabaraka wa Ta'ala yana yi wa mutum. Kuma akwai sirrin ta keɓantacce da ake karantawa, amma sai ranar Alhamis. Ita kuma akan karanta ta a bisa adadin wutiri da niyyar samun buɗin arziki, kuma arzikin na halali tsararre, wanda za ka samu buɗi da arziki duk inda mahasadi ya kai da jefo ka ko da ya maka sharri, in dai kana ka karanta wannan Allah ya buɗe, to Allah zai tsare ka, zai tsare arzikin da dukkanin sharri. Ita kuma wutiri ne ake yi ranar Alhamis. In kai niyya ka karanta ta kafa uku ko biyar ko kafa ɗaya ma, a ran Alhamis ne ana yi, ko da rana ko da safe ko da daddare, da niyyar arziki. Suratul Sajadati ana iya karanta ta zuwa ƙarfe 7 ko 9, 11, duk dai abin da aka yi. To in kai wannan da yaƙini, ko ka maimaita ko baka maimaita ba, insha Allah sai ka ga arziki sama da tunaninka wanda zai gigitar da hankali, kuma a cikin natsuwa da halalci da tsaruwa, ba abin da zai same ka. Kana wani yanzu ba arzikin ba, samun ta bakin ɗan tsako, ba samun abin duniya ba, inda za a je a zauna a ci. Yanzu ɗan tsako ya tsinci wani ƙwaro ko wani tsutsa, in ya fara gudu, ka gane, har ma sai wani ɗan tsakon ya ƙwace shi, inda zai je ya ci ya tsira daga barin sharrin 'yan tsaki 'yan uwansa su hana shi ci. To yanzu arziki, ai ba ma zancen samun arzikin ba ma tukun, mahasada ba samu ba, ina za ka je ka cin, ka gani? To saboda haka, saboda gudun irin wannan hasadar da kuma samun karuwar arzikin, shi ne ake wannan istimalin dai. Ga shi nan dai abubuwan ne da suka taru ta wannan asurat muka ruka daga manya da kuma abubuwan da aka samu daga ainihin Asar da akhbar daga ma'aiki ga na wannan suna da yawa. Abin ne da aka ji kenan, kuma Allah ya ba mu ijaba, kuma kowa ya ji a himma. In aka ji sirri daga Alƙur'ani sirri, to kowa ya yi himma. Shi ne Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma wannan sura mawru'in da ta tare, abin da take magana a kai shine tauhidi, tabbatar da kadaituwar Allah, shi kadai ne babu, da kuma abubuwa na ajaibu na ƙudurar Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan wannan sura tana magana akan faruwar ɗan adam, mutum, ya aka farar da shi, duka za a ji a cikin wannan sura. Sannan wannan sura ta tara bayanai akan wato ainihin mashhadodi na alkiyama, abubuwan fare-fare na alkiyama wanda suke ainihin masu afkuwa duka. Sannan kuma wannan sura ta tare bayani akan tabbatar da gaskiyar manzo Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah yana gaskata shi, kuma ana tabbatarwa bayi da abin da annabi ya zo da shi gaskiya ne. Duka wannan tana daga cikin abubuwan da wannan sura wato ta tara. Tana tabbatar da wahayi na Allah daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan tana tabbatar da tashi na alkiyama da hisabi, kuma tana yanke hujja da ƙaryata masu ƙaryata hisabi da kuma wato ainihin tashin alƙiyama, da sauran dai abubuwa da wannan sura ta tare na mawdu'ai muhimmai. Dukan an zo wajen kuma za a ji su. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce: Bismillahir rahmanir rahim, alif lam mim. Allah shi ya san abin da yake nufi. A ji da irin ijtihadatin da ake yi akan kowanne daga wannan. Tanzilul kitabi, saukar littafi, ma'ana saukar da littafin nan ga annabi Muhammadu, shine Alqur'ani. Saukar nan nasa cewa daga Allah ne zuwa gare shi, la raiba fihi, babu kokonto a cikin sa cewa shi ɗin nan littafi saukarsa min rabbil alamin, daga ubangijin talikai. Shi saukar tanzilul kitabi, saukar da littafin nan ga manzo Allah, babu kokonto a cikin cewa shi wannan daga Ubangiji Allah, ubangijin talikai ne.
أم يقولون افتراه بل هو الحق من ربك لتنذر قوما ما أتاهم من نذير، لتنذر قوما ما أتاهم من نذير من قبلك لعلهم يهتدون.
Allah ya ce am, ko kuma bari dai su kufaru Makka ta yaquluna, suna faɗa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, suna cewa iftarahu, annabi ne ya kaji Qur'ani, ba daga Allah ba ne. A'a, daga Allah ne, ba haka ba ne, Allah ne ya saukar da Qur'ani gare shi. Bal, bari wannan magana, huwal haqu, shi alqur'ani gaskiya ne, min rabbika, daga Ubangijinka ya Muhammad sallallahu alaihi wasallama. An aiko ka da shi, aka baka shi ne litunzira qauman, domin kai wa jama'u gargaɗi, su ne wato wanda suka ƙi bin Allah, ka gargaɗantar da su da shi, kai musu gargaɗi. Ma a tahu min nazirin, wanda babu wani mai gargaɗi da ya zo musu min qablika, gabanin ka, su ne mutanen Makka. Ba taɓa aiko musu wato annabi ba, kai ne, ba wanda ya taɓa zuwa musu sai kai, kai ne annabin farko manzo da Allah ya aiko cikin su. To an aiko ka da wannan littafi don kai musu gargaɗi, ka sanar da su Allah, la'allahu, ko cewa su hakika watakila ya ta nuna sa samu shiryatuwa da sababin jin gargaɗin ka su kaɗai ta Allah.
الله الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام ثم استوى على العرش. ما لكم من دونه من ولي ولا شفيع أفلا تتذكرون.
Allah ya ce Allahu, Ubangiji Allah shine wannan allazi khalaqa samawati, da ya halicci samai, wal arda, da kasai, aikinsa kenan wanda yake buwayi, wanda yake abun kadaitawa. Wa ma bainahuma, da abin da yake tsakanin su, fi sittati ayyamin, cikin kwanuka 6, daidai kwanuka 6 Allah ya gama. Ya tsara ne a cikin kwana 6, ba dan wai su ne za su ishe shi lokacin da zai yi ba. A Allah ai lamarinsa babu buƙatar lokaci ko kwanuka ko sa'o'i. A an yi haka ne yadda dai za mu gane aka faɗa mana haka, fi sittati ayyamin, kwana 6 Allah ya gama komai.
Farkon kwanan Lahadi, ƙarshen kuma Juma'a. Allah ya gama komai. Bayan ya gama halittar komai da komai gaba ɗaya, babu abin da ya rage wa Allah. Musulman al'arshi, sai ƙudurarsa kuma ya daidaita akan al'arshi, shine gadon mulki na al'arshi. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya daidaita akan al'arshi, shine daidaiton da muka ta magana bara farkon zama mako, cewa Ubangiji ya daidaita da ƙudurarsa da iliminsa akan al'arshi kawai. Ba ka ce wa Allah yana da jiki yana kan al'arshi ba, ba a yi wa Allah jiki, ba irin mu ba ne, ƙudurarsa ce. Mun tattauna akan wannan magana, an ka kawo bayanan manya magabata irin su Imam Malik da makamantansu duka akan wannan magana, daidaituwa na Allah akan al'arshi a bisa yadda ya so da yadda ya dace da shi, shi ya sani, wallahu a'lam. Kar mutum ya kutsa ya ce zai wa Allah jiki ko zai wa Allah mazauni. In ka ce Allah yana kan al'arshi, to kafin al'arshin Allah da ya halitta, kafin al'arshin ai kaga to yana ina? Shi kuma Allah shi ne ya komai da komai, kuma shi bai da ranar samuwa, shi ya san komai shi kaɗai. To in ka ce Allah na kan al'arshi, al'arshin nan akwai lokacin da Allah ya samar da ita babu ita, to kafin al'arshin yana kan ne? In ka ɗauko hadisin girgije, shi kuma kafin girgijen kuma yana kan ne? Sai dai ka bar wa Allah lamarinsa, kuma dole sai an yi ladabi kamar yadda magabata suke yin ladabi ga hadarar Allah da hadarar manzo Allah. Abin duk da ya so sai ya rudar da kai, ya gigitar da kai, to ba gigitarwa, Allah shi ya san abin da yake nufi, a barwa Allah. Abin da ya zo da rikitarwa irin wannan, ka ce Allah Allahu a'lam kawai, ko kai tawili ka kaddara shi cewa ai kudura Allah ce. An ce Allah yana kan al'arshi, ka ce kudurarsa da saninsa, ko yana kan al'arshi shi ya san yadda yake nufi, wallahu a'lam kawai. Shine malam yake cewa kullum ma ja'a bi lafzin yuhimu awwalu aw qul fihi rabbi a'lam. Kai ma tawili ko ka ce Allah shine ya san, shi Allah shine ya san abin da yake nufi da wannan. To Ubangiji Allah ya daidaita da kudurarsa akan al'arshi. Malakum, me ke gare ku ne ya ku kafiran Maka, min duni, koma bayan Allah? Wato me ke gare ku ne koma bayan samana, min waliyin, babu gare ku daga wani wato majibancin lamari mai taimako gare ku da zai hana afkuwar azaba gare ku idan kuka ƙi bin Allah, wala shafi'in, babu wani mai ceto a gare ku da zai kuɓutar da ku daga barin azabar Allah in ya damƙe ku. Afala tazakkaruna, shin yalla ba ku wa'azantuwa, ma'ana ku yi tunani, ku yi imani da Allah?
يدبر الأمر من السماء إلى الأرض ثم يعرج إليه في يوم كان مقداره 1000 سنة مما تعدون.
Yudabbiru al'amra, Ubangiji Allah shine yake jujjuya lamari, mina samai, daga sama, ila al-ardi, zuwa ƙasa, ma'ana duk lamuran sammai da ƙasai baki ɗaya Allah Tabaraka wa ta'ala shi ke juya su, yake saukar da ƙaddarar su da abin da Allah ya so na hukunce hukunce. Allah baki ɗaya shi Allah shine yake yin wannan. Suma ya arju, sannan kuma Ubangiji Allah yake juyar da lamura baki ɗaya da tadbirin nan ilaihi, gare shi. Duk abin da ya shirya ya tsara, to shi ya yi shi, kuma sannan yake mai da abin ya zuwa gare shi. Yana yin wannan ne fi yaumin, a cikin yini ɗaya tak da komai zai ya gama. Amma wannan yinin Allah ce kana miqdaruhu alfa sanatin, alfa sanatin mimma ta'uduna. Yayi yini ɗaya na Allah yayi daidai da shekara 1000 na daga abin da kuke ƙididdigawa da kwanukan duniya, shekarun duniya. Yini ɗaya na Allah a ayyamun rabbi, to duk yini ɗaya daidai yake da shekara 1000 ta duniya, kamar yadda ya zo a cikin surar Sada Sayar ko. To kaga Allah Tabaraka wa ta'ala, wannan yinin shine yinin alkiyama, saboda tsananin bala'o'i da tsananin ahwalin nasa a wannan yinin Allah duk komai da komai ya dabbirar al'amura, duk ya haɗa komai ya yi, amma ranar da zai dawo da lamarin zuwa gare shi kakaf gaba ɗaya a yini ɗaya ne, shine alkiyama. Amma wannan yini ɗayan ya yi daidai da kwanukan duniya shekara 1000.
Komai da ya haɗa Allah ya gama, sannan zai kuma dawo da komai gabansa wajensa ya yi hukunci. Rana ɗaya ne tak, amma wannan rana ɗayan, yini ɗaya ya yi daidai da kwanukan duniya ko shekarun duniya 1000 da kuke kirgawa.
ذلك عالم الغيب والشهادة العزيز الرحيم.
Wancanan ka mai wannan aiki shine Allah, wanda yake ainihin masanin abin da ya faku da abin da yake fili, shine Allah. Kuma Ubangiji Allah shine sarki mabuwayi a cikin ainihin halittarsa da mulkinsa, arrahimu kuma mai jin kai ga ahalin binsa masu imani da shi.
الذي أحسن كل شيء خلقه وبدأ خلق الإنسان من طين.
Allah shi ne wannan da wato ainihin ya kyautata kowane abu da ya halicce shi. Duk abin da kaga Allah ya halicce shi, to an halicce shi a bisa kyan dacewar da sifar sannan da ka gani, to shi ne Allah ya halitta. Allah ne ya wannan halitta. Sai dai kawai ta ɗan adam shi ne mafi kyan halitta saboda dacewa da sifa da suna na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa ba da khalqal insan, sannan ya fara da halitta mutum shine Adamu, shi ko aka halice shi min dinin, daga tabo.
ثم جعل نسله من سلالة من ماء مهين.
Sannan Ubangiji Allah ya sanya zuriya Adamu kuma da suka yi ta fitowa daga jikinsa min sulalatin, daga wato ainihin ɗauka shine jiki, min ma'in, daga ruwa, mahinin, wanda yake ruwan nan mai rauni mulaƙantacce, shine ruwan mani.
ثم سواه ونفخ فيه من روحه وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون.
Ruwan Adamu ko Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ce khalaqa al-insan, ba da khalaqa al-insan, Adamu ɗin nan ne, sun masawahu, sai kuma ya halicce shi kuma ya daidaita shi ya yi shi mutum, shine mutum kenan. In ka dace Adamu dan Adam mutum kenan, to shi shine Adamu, shine mutum na farko da ya daidaita shi ya halicce shi, wato yana yin bunsa shi kenan. Allah Tabaraka wa ta'ala sai kuma ya busa daga ruhinsa a cikin wato halittar nan ta Adamu talaka nan, wanda haka Allah ya halicci kakanmu na yana sandararre, ƙasa busasshiya aka kwaba ya zama Allah ya busa shi kenan. Sannan Allah ya ce wajen ala lakum, sai ya sanya kuma, to kowa haka aka yi wannan babanmu kenan, daga cikin babanmu mu kuma aka yi mu da ruwa mai rauni. To da mu da shi ɗin Allah sai ya ce waje ala lakum, sai ya sanya gare ku, ku zuriya Adamu da Adamu, ya sanya a gare ku as-sam'a, ji, wal absara, da magani shine idanuwa na gani, wal afidata, da kuma wato zukata, aka sanya shi a cikin mu da ubanmu Adamu duka Allah ya mana wannan. Qalilan ma tashkurun, kaɗan ne, kaɗan ne, kaɗan ne ƙwarai daga cikin bayi suke yin godiya ga Allah a bisa wannan ni'ima ta wannan halitta.
وقالوا أئذا ضللنا في الأرض إنا لفي خلق جديد.
Wa sai ka ji masu inkari na tashin alkiyama, su ne kafiran Maka, suna cewa a za yayin da zalanna muka ɓace fil ardi, a ƙasa, ƙasa aka binne mu muka zama ƙasa, muka ɓace babu mu, mun zama tattake bayan babu, a in nashin yanzu mu lafi halƙin jadidin, za mu kuma zama cikin wani halitta sabuwa, mu dawo mu zama ga mu? Wannan istifa'in nata istifhami ne na inkari, suna nufin wannan abun ba zai yiwu ba, kawai faɗa ake.
بل هم بلقاء ربهم كافرون.
Bari wayannan mutane kun fara makata da sauran kafirai yan uwansu, kafiruna, masu kafircewa ne, bi liqa'i rabbihim, daga muwa da ubangijinsu, suna nufin wato babu tashi.
قل يتوفاكم ملك الموت الذي وكل بكم ثم إلى ربكم ترجعون.
Qul, faɗi gare su ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallam cewa ya tawaffakum malakul maut, mala'ika na mutuwa wanda aka wakilta shi a bisa ɗaukar rayuka, shine wannan wato Azra'ilu, shine yake ainihin kashe ko yake karɓar rayuka ku, allazi wakila bikum, wannan da aka wakilta shi da ku wajen karɓar rayuka. Summa ila rabbikum turja'una, sannan ba an karɓi rayukan ku kuna zama ababen komarwa ne, masu komawa ne ku kuma ila rabbikum, zuwa ubangijin ku kuma, sannan ya raya ku ya saka muku da abin da kuka aikata.
ولو ترى إذ المجرمون ناكسوا رؤوسهم عند ربهم ربنا أبصرنا وسمعنا فارجعنا نعمل صالحا إنا موقنون.
Allah ya ce walau tara, da za ka gani ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, izin mujrimuna, yayin da mujrimai su ne kafirai masu yin kani da ainihin allantaka Allah da inkari na tashi, yayin da za ka gansu na kiso ru'usihim, suna masu lankwasar da kwantar da kansu inda rabbihim, wajen ubangijinsu a lahira, yayin da aka tashe su sun kwakwantar da kawo, ba sun ce ba a tashin ba, to ga su an tashe su ga Allah kuma ga shi an haɗa kowa da kowa, duk gashi sun tabbatar da haka. Za ka ji su suna faɗa suna cewa rabbana, ya ubangijinmu Allah, absarna, mun fahimta, mun gane abin da muka yi inkari, yanzu mun gani, mun tabbatar da tashi gashi, wasu mela kuma mun ji abin da manzanni suka faɗa muka ƙaryata, to yanzu gashi kuma mun ga abin ya farji ina Allah mai da mu mana zuwa duniya na amal salihan, mu aikata aiki na gari, sai mu kuma dawowa don mu samu shiga cikin ni'imarka. Inna haƙiƙa mu ke nuna masu sakankancewa ne da tashi, domin gashi ya tabbata.
ولو شئنا لآتينا كل نفس هداها ولكن حق القول مني لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين.
Ranar da nadama ba ta da amfani kenan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka kiyaye. Shi ne Allah ya ce da to kaɗan ka san lamarin na Allah shi yake yi kawai. In kaga an tsira kawai Allah ne, in kuma an halaka an koma ba tsira ba dai duk dai shi ne sai ya so. Muna gode Allah ka mu da annabi. Allah ya ce walau shi na da mun faso la'atina kullu nafsin hudaha, da mun ba kowace rai shiryarta, da ba wani mutumin maka da zai inkari, kowa sai a bashi shirya ya zama shiryayye. To ba haka muka so ba, Allah ya ce ba haka ba ne, walakin sai dai haƙƙal ƙaulu minna, zance ya tabbata ya ƴanƴanta ya wajaba daga gare mu. Mun yi wani zancen da muka tabbatar da shi, zancen kuwa shine Allah ya ce la'amla amna jahannama, wallahi tabbas hakika sai mun cika jahannama min aljinnati, daga kangararrun aljanu, wannan da mushrikan mutane ajma'i da baki ɗaya, sai mun cika jahannama da su. Dan haka sai ka ga mutum kawai yana aikin yan jahannama dan kawai da shi za a da shi. Allah ka kiyaye. Kuma jahannama wani fanfan mai gida ne babba ne, cikarsa da wuya. Dan ya inganta da za a kwashi da halittar Allah, duk abin da Allah ya halitta duka, kar a rage komai, a zuba a jahannama gaba ɗaya, a gefe za a gani wani gefen ma bai san an zuba ba, kuma ya ce sai ya cika ta, kuma da mutane da aljanu. Shi ta hadisin da ya inganta, annabi alaihi salatu wassalam, Allah Tabaraka wa ta'ala yake tambayar jahannama, kuma gashi na alqur'ani ya faɗa, Allah yana tambaya, an ga a tambayi jahannama, Allah yana magana da ita, jahannama kin cika kuwa? Zubawa kawai Allah yake. Oda ta zo ta kafirai, yau ma na ƙoli li jahannama halim tala'at. Labarin ake ba mu amma hidaba ne da Allah, halim tala'at ya jahannama, kin cika ko kuwa? Sai ta ce ban cika ba da guri. Sai ta ce Allah zai Inda ƙari a ƙaro akwai lajin ya Allah akwai wuri. Shi ne Allah sai ya kuma ɗebowa kuma zuba mata, sai ya kuma tambayar ta, shi ba sani. Jahannama kin cika? Ta ce inda a ƙaro da guri. Wannan tambayar ta Allah sai da ya tambaya su 41 jahannama na karɓa, ko ba ta san an zuba ba. Shi ne ma'aiki ya ce sai da Allah ya to kaga irin wannan na tawilin nan sai Allah ya sa diga diginsa. Saboda Allahu ala jahannama qadamahu. Sai Allah ya sa diga diginsa ya tsora akan jahannama. Yace jahannama kin cika? Ta ce na cika, na cika, na cika, kaɗe ne, kaɗe ne ya rabbi. To diga digin irin na Allah shi ya san shi, wallahu a'lam. Amma annabi ya ce mana diga digin Allah sai da aka ɗora mata diga digi sannan ta yi ta. Ashe ba mai iya cika jahannama sai ƙudura Allah. Kuma jahannama shine wani bawan Allah su ya ce kai jahannama akwai mugun kai. Zubawa ake ca take a ƙaro, wasu take a ɗaya wasu alama a zuba, ita ba ruwanta kawai, ita baki kawai take nema. Ga Allah kuma ya Allah ya san manufar jahannama shine Allah ya danne ta. Lalatattu dai su shi sa ake cewa mutum ya ji tsoron Allah. Lahira ba irin duniya ba ne ka sauka gari kana neman gidan haya da gidanka. Duk inda ka sauka da gidanka da ɗakunanka komai an tanada. In dai har Allah ne ba za ka bi ba, ko manzon Allah za ka raina, ko waliyan Allah za ka zaga, ka yi abin da ka ga dama. Eh, wannan kwana nawa za a yi kowa ya tafi, to kana sauka kana da gida. Idan kuma ka riƙe Allah da annabi ka so bayan Allah ka riƙe hanya ta ƙwarai kai tsoron Allah, kai ma kanka damu da matsatsin da kake ciki, za ka sauka garin da kana da gida da lojin mai kyau, komai da komai ba ka da matsala. Allah ka kai mu gidaje na kyau.
فذوقوا بما نسيتم لقاء يومكم هذا إنا نسيناكم وذوقوا عذاب الخلد بما كنتم تعملون.
Allah ya ce to tun da gashi ko an san ne musu koma gashi kuma an cika ja, Allah ya ce fa zuqu ku dandani wato azaba ta mu a yau bima nasitum liqa a yau da sababin abin da kuka mance kuka iya yarda da gamuwar yinin nan naku da zai zo, kuka iya yin imani da shi, to gashi ya tabbata. Ku je ku ɗanɗani azaban mu. Kun mance da wannan yini ko? To Musa Allah mu ma da muke muku azaba ina nasinaku, mu kuma ga mun bar ku cikin azaba. Shi Allah ba a jingina mantuwa gare shi. To kaga duk tawilin za a yi. Gashi shi Allah ya ce ku kun mance da ranar gamuwa, yau mu ma mun saka ku azaba mun mance da ku. Allah na mantuwa ne? Sai kai tawili. Sai ne ake cewa sai Allah ya ce mu ma mun saka ku cikin azaba, nasinakum ai taraknakum, mun bar ku ciki ku ta dandana. Eh, wancan a ba su mantuwa su ku faru sun mance dan sufa su ce, amma Allah ba za a ba shi mantuwa ba a fassara, sai dai bari ya yana sanar da su bai mance da komai ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa zuqu azabar khuldi, ku ɗanɗana azaba ta dawwama wacce ba za ta kauce muku ba, kullum sai dai ce ta ƙaruwa. Bima kuntum ta'maluna, da abin da kuka kasance kun aikata, ma'ana na daga kafirci da ƙaryata manzanni.
إنما يؤمن بآياتنا الذين إذا ذكروا بها خروا سجدا وسبحوا بحمد ربهم وهم لا يستكبرون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wato ainihin a taƙaice dai babu mai yin imani da allazina yu'minuna bi ayatina, waɗannan da suke yin imani da ayoyin nan namu su ne waɗannan da idan zikiru, idan aka yi musu wa'azi, aka yi musu gargaɗi bi da ayoyin ta musu alƙur'ani, sai su nutsu, kharru su sulmi sujada, suna masu sujada ga Allah don miƙa wuya da yarda da abin da suka ji daga manzo Allah. Wa sabbihu, kuma su tsarkake Allah, suna masu cakuɗuwa da tsarkake Allah, bai suna masu cakuɗuwa da godiya da tsarkake Allah bi hamdu rabbihim, Da yabo da godiya ga Ubangijinsu. Wa su bayi waɗanda suke suna subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi, alhamdulillahi, la hawla wala quwwata illa billahi. An ji wa'azi, an yarda kenan, an bi, zuciya ta karɓa, Allah ka samu ne. Wa su ko waɗannan bayin la yastakbiruna, babu suna yin girman kai daga barin yin imani da kuma ɗa'ar Allah.
تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون.
Wannan kuma aya ta da ta sauka sufar wata sufar bayan Allah ne. Su ne koyaushe manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bayan Allah daga cikin su sufayen nan ahlus sufa. Manzo Allah za a ci dare da su a isha a gama, annabi idan sabi in annabi ya leko sai ya gansu suna ta zikiri haka har asuba, suna ta salloli, suna ta nafila, sun yi imani da Allah, kuma ga irin aikin da suke yi. Shine Allah tabaraka tun daga magaruba za ka gansu zuwa isha suna nan cikin dare, suna in dare suka tashi suka je da sun dawo shiri za su yi su dawo su zauna, wasu su kuma su zauna a ɗakunansu a gidajensu suna ta ibadar Allah saboda tsananin imani da yarda da abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, su ba su yi girman kai ba. Shine Allah tabaraka wa ta'ala yake faɗa su fa su yi ta tajafa junubuhum anil mabaji, haƙurƙuran su tana ɗaukaka, tana kaucewa, tana nisanta daga barin makwantai kan katifa a shimfiɗa a kwanta da daddare, suna kaucewa wannan, suna yin tahajjudi su ta ibada. Allah ce da una rabbahu, suna kirayen ubangijinsu, wato ainihin suna ta roƙon Allah, suna ibada, suna roƙon Allah haufan dan tsoro na Allah da tsoron gamuwa da azabarsa, wa ɗama'an da tsammanin samun rahamarsa da kuma kyakkyawan mu'amala da soyayya da Allah. Wa mimma razaqnahum yunfiquna, suna masu ciyarwa da abin da muka arzuta musu, suna yin sadaka ta farilla da sadaka ta nafila, aikin su kenan.
فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون.
Yace wala ta'lamu nafsun, rai ba ta sani ma ukhfiya, abin da aka ɓoye ma'ana a gare ta, lahum su wa'annan bayan Allah mu'minai masu wannan halin, masu wannan ibadar da imani, abin da aka ɓoye musu aka tanadar musu na daga ni'ima ta Allah, na qurrata ayuna, na daga sanyin idaniya, abin da idaniyarsu za ta yi sanyi, zuciyarsu ta ji daɗi, ba su iya sanin menene ba wannan sai Allah. Yayin da aka kai ɗan aljanna aljanna ya gani, komai girman imaninsa kuma in ya ga ni'imomin da aka bashi sai ya gigice, ya yi mamaki, dama haka aljanna take, tunda nan ne Allah yake ba da abin da idaniya ba ta iya gani, kunne baya iya ji, ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi ahadin min al-bashari, abin da bai taɓa ɗarsuwa ba a cikin tunanin wani ɗan adam. Wannan irin daɗin da wannan alkhairin wani ɗan adam bai taɓa tunanin ya abin yake haka ba, kuma ido bai taɓa ji gani ba, bai kunne bai taɓa ji ba, shi mutum zai je ya gani. To shi ne ma abin da aka ɓoye a gare su kenan, za a ba su su je su kace kace cikin ni'ima. Allah ce jaza'an bima kanu ya'malu, sakamako ne na abin da suka kasance suna aikatawa ko kuma suka aikata shi a duniya na imani da biyayya ga Annabi Muhammad.
أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يستوون.
Allah ya ce shin yanzu wanda ya kasance mumini zai zama kamar wanda ya kasance fasiki, wanda bai imani ba yake aikata masha a sai kin imani yana ta fasikanci? A'a, ba za su zama ɗaya ba. Allah ya ce la yasawuna, babu suna daidaituwa, wato ainihin kafiri da mumini.
أما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم جنات المأوى نزلا بما كانوا يعملون.
Amma waɗannan da suka Lahum jannatul ma'awa, aljanna ta koma ta komawa, aljannatu koma koma ta tabbata gare su, nuzulan, wannan masauki ne gare su, wato bima kanu ya'maluna, da abin da suka kasance suna aikatawa.
وأما الذين فسقوا فمأواهم النار كلما أرادوا أن يخرجوا منها أعيدوا فيها وقيل لهم ذوقوا عذاب النار الذي كنتم به تكذبون.
Waɗancan muminan kenan, Allah ka sa mu ne. Masaukin aljannatu ne, jannatul ma'awa, makoma kenan. Kuma Ubangiji Allah ka sa saboda albarkacin Annabi, Allah ka tsira da mu. Amma waɗannan da yanzu za a ji su, su ne kafirai, a'azana Allah wa ajarana. Allah ya ce wa amma ladina fasaqu, amma nan da suka yi fasici, suka yi kafirci, suka ƙaryata manzanni, wa ula'an wa Allah ya ce kuma ma'awahum nar, su makoman su wuta ne. Yayin da suka kwankwado, suka gugu, suka ƙonu, sai su yi ta ƙoƙarin neman hanya wai za su fita. Banda haukan ɗan adam, kai ka kai kanka balle ka fita. Kullama aradu, koyaushe suka yi nufin an ya khuruju min su fita daga wutar, u'idu fiha, sai a mai da su cikin ta can ciki. Idan suna daga nan tsakiya tsakiya ne, in mutum ya motsa ya ce zai fita, sai ya kai kusan bakin ƙofa, sai a mai da shi can ƙarshe, a fice da shi daga inda da yake, a daɗa zira shi cikin ramin jahannama. U'idu fiha wakila, sai a faɗa lahum gare su a ce zuƙu azaban nar, ku ɗanɗana azabar wuta, allazi kuntum bihi tukazzibuna, wannan da kuka kasance kuna ƙaryatawa da shi a duniya.
ولنذيقنهم من العذاب الأدنى دون العذاب الأكبر لعلهم يرجعون.
Haka nan kuma muka zama muna masu ɗanɗana musu azaba ya ƙanƙanuwa, shine azabar duniya. Aka karkashe su a Badar, aka yaƙi suka ci wuya. Wannan an ɗan ɗanɗana musu ɗan kaɗan ne. Dunar azabil akbari, koma bayan babbar azaba mafi girma, ita ce azabar lahira. An ɗanɗana musu wannan ne, wasu wani sun zama guragu, wasu sun mutu, wasu sun kurmance, sun ci duka a duniya wajen buga yaƙi da manzon Allah, sun sha wahala a hannun sabon Annabi. Azaba ya kaɗan kenan kafin babbar azabar, amma an ɗanɗana musu azabar nan ne la'allahu, ko cewa ne su yarji'una, sa koma zuwa yin imani, waɗanda suka saura su ga abin da ya samu sauran. An musu haka ne domin su dan su dawo su yi imani saboda nufin Allah da yake yi ga bayinsa.
ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه ثم أعرض عنها إنا من المجرمين منتقمون.
Babu mafi zalunci daga bayi da kamar wanda aka ambaci ayoyin Ubangijinsa gare shi ne Alƙur'ani, aka karanta masa, aka gaya masa da abin da Allah ya ce, sai kuma ya bijire, sun ma'araba anha, ya bijire daga gare ta. To ba mafi wauta da mafi zalunci kamar wannan. Ga abin da Allah ya ce a faɗa ka ƙi, ga abin da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi ka ƙi, to wannan shine mafi zaluncin kansa. Allah ya ce inna, haƙiƙa musu Allah muntaqimuna, masu yin azaba ne da intiqami min al-mujrimina, daga mujrimai, mune musu azaba saboda ainihin mugun aikin su.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.